Bisa tsagwaron jahilci da ƙarancin tauhidi.
Jamilu! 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 Jamilu!
Na'am. Ke lalacin shashashan banza, shashashan wofi. Wa ya ce miki ki kalli gabas? Muna tsula tsiyanmu, ya za mu kalli gabas? Juya gabas zaki ba ki kalli yamma.
Jamilu!
Kishiyata.
Kin ga wannan? Hayaƙi ne. Haka za ki ɗaka shi a cikin gidan nan. Ki barbaɗe ko ina har ƙofar ɗakin ta yadda za ta shaƙi ƙanshin a cikin hancinta. Idan har ta kuskura ta shaƙi wannan, to zaman gidan nan sai ya fi ƙarfinta.
Kin ga wannan? Na wajen malam mai rahwane ne. Wannan kuwa na wajen Hajiya Ruma ne daga Katsina. Wannan kuwa na Yagana ne daga Maiduguri.
Dubi gidan nan, daga ke sai yara guda biyu kacal, amma a bar gida kaca-kaca babu gyara haka.
To ce maka ne ba zan gyara gidan ba?
Ruwan dare gama duniya, kishi ya karaɗe duniya. Amma irin taɓargazar tsananin kishin da za ku gani a sabon shirin Kishiyata ya zarta misali, ya faskara, ya yi nesa da abin da hankali ka iya ɗauka.
Yau ni kake kallo kana gaya min cewa wai za ka raba ni da 'ya'yana. Za ka raba ni da 'ya'yana ka kai mata.
Kamran!
Shi ne yake sake kira.
Dan me zaki fita a gidana ina matsayin mijinki ba ki gaya min inda kika je ba?
Ka da Allah malam dakata. Dama ta kan wannan abin ne kake ta min hayaniya a kai?
Dama na dawo gida ne kuma na samu yara ba nan.
Kishiyata ya samu tsaftar aiki hannun ƙwararru bisa shiryawar Sani Haruna Arrahus, tsarin labari Yakub ɗan Kumo, ɗaukar nauyi Arrahus Films Productions, ba da umarni Hassan Giggs.
Za ka haɗu da matar da ta gama idda a yau.
Mace ta gama idda?
Dole ne za ka haɗu da ita, ko kana so ko ba ka so.
A ina zan same ta kuma me zan yi da ita?
Aure!
Aure?
Kishiyata, kada ka sake a baka labari.
Ko albashin da ake biyan ka tun kafin wata ta yi rabi kake cinye ta ta ƙare. Ka fara kame kame kamar za ka yi sata.
Ke, da Allah ba na buƙatar ki gaya mun maganar banza.
Ni kake gaya haka? An faɗa maka yi abin da za ka yi.
Easy madam. Ai kawai ganin ki ne yanda kika fusata ne. Wa alaikum salam.
Ke, ke, ni ki an da na fito.
Kin taba gani na ci abinci a gidan nan ba tafarnuwa, munafuka, algunguma? Har kina tuntube kina faɗuwa saboda tsabar gulma.
Allura ki ce ina jin ma dai ta motsa.
Ni kake gaya haka?
Na gaya miki.
Ba ni kuɗi na.
Ban san su ba.
Ka bani kuɗi na.
Ban san su ba.
Ki haƙuri dan Allah. Ke kin san
Sami, ka cuce ni, ka ci amanata, ka keta haddina.
Mari, ina so wannan ya zama sirri a tsakanina da ke. Kin ji ko? Duk abin da yake so na rayuwa zan saya miki shi, zan riƙa miki shi. Amma fa kar ki yadda wani ya sani, kar ki kuskure ki yadda wani ya san tsakanina da ke dan Allah. Kin ji ko Mari? Karɓi yogurt ɗin ki sha.
Kin ji ko? Ki haƙuri. Ki shiru. Kin ga wannan 1000 ki ƙara. Ki haɗa ta da ta jiyan nan da na baki, kin ji? Har wayar hannu ma zan sayan miki.
Wayar hannu kuma?
Idan kina bani haɗin kai, wannan ai ba komai ba ne, baby. Kin ji ko? Sai na mai da ke ƴar birni.
Allah ko?
Alƙur'an nan gaba har 5,000 ma zan riƙa baki in dai za ki ci gaba da bani haɗin kai. Kin ji ko?
Ni zan koma cikin gida.
Za ki koma cikin gida? To gwari ki sauri ki koma kafin su anti su dawo, kar su zo su tarar da ke a nan, kin ji ko?
Kai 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 kai, zai kenan. To, kin gane ko? Yanzu yanda za a yi. Ina ganin mu je na dora ki a Adaidaita Sahu kawai.
A Daidaita Sahu kuma? A'a. Gaskiya hakan ba za ta yi ba. Yanda ka ɗauko ni daga gida ka kawo ni nan gurin, haka za ka ɗauke ni ka kai ni gidanmu.
Allah.
Ba zan hau Adaidaita Sahu ba gaskiya.
Salamu alaikum.
Ke? Ah, Laure? Ya haka? Ina gugar?
Cewa yayi in bar mai, idan ya gama zai kawo maka, ai ya san hanya.
To ban da kinga, zo ki wuce, zo ki shige da Allah, je, zo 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 zo. Kinga, mu je, mu je kawai, mu je, mu je kai.
Me kaka ɗakin sumari?
Cajin ɗakina ne, point, caza point ɗin baya yi, shine na ba wa Mari ta samun a ɗaki, shine yanzu na zo karɓa.
Ka ba Mari cajin waya?
Eh.
Saminu, daga yau kar ka sake ka kuma biyo yarinyar nan ɗakin su. Duk abin da kake buƙata ka same ta a falo, kwaɗa a falo ku yi magana da za ku yi, amma kar in ƙara jin ka biyo ta ɗakin su ko in ganta a ɗakin ku. Ka ji abin da na faɗa? Ka ce wanda gani.
Kum sum sham. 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 Kum sum sham.
Ya ofis ɗin?
Wallahi alhamdulillah.
Yau ga shi weekend kana gida. Baki je ofis ba.
Kai ma haka ai, tunda yau ba aiki, yau ba weekend ne.
Assalamu. Bari ba sai ki zuwa ba ji. Mardiya, dama ina so miki magana akan yarinyar nan.
To, ba dai so kake ka ce za ka kore ta a cikin gidan nan ba ko?
A'a, ba magana ta shafi kora ba ne. Shawara dai nake so in baki a matsayin ki na uwar ɗakinta.
Shawara? Wani irin shawara kuma?
Wato, Mardiya, zamantakewar Mari da Saminu a cikin gidan nan ya fara bani tsoro. Tunda kin sami 'yar aiki Mardiya, ina laifin Saminu ya koma gidanku?
Ban gane inda ka dosa ba.
Zaman Saminu da Mari a gida ɗaya, su wuni tare, gaskiya ba alheri ba ne.
Me haɗa zaman Mari da Saminu kuma?
Yawwa, kin ga dai ke ba zama kike ba, da sassafe kike ficewa daga cikin gidan nan, ba kya dawowa sai late. Haka zalika ni ma ba zama nake ba, tare suke. Akwai mishkila.
Kaga, ka fito fili ka faɗa min abin da ke faruwa kawai.
Kin ga, kwantar da hankalinki. Ni ba wani abu nake nufi ba, shawara ce dai nake son na bayar. Domin alaƙar Saminu da Mari, ni dai bai kwanta min a rai ba gaskiya.
Wani abu ka gani ko dai zato kake yi?
Ba zato ba ne.
Na daɗe da sanin cewa ba ka son zaman Saminu a cikin gidan nan, haka ma Mari. Wai mene don wakensu ya zo ɗaya?
To, na fito kawai sai ga Saminu ya fito daga ɗakin Mari. Da ne masa magana, me ya kai shi ɗakin Mari? Sai ce wai waya sai ba ta caji. Saboda Allah Mardiya, me ya kawo har wayar Saminu ta shiga hannun Mari? Saurayi da budurwa musamman a wannan zamanin akwai tsoro.
Wallahi ka bani mamaki. Wannan ai zato kake yi, kuma zato zunubi, ko da ya zama gaskiya. Kaga malam, idan baka son zaman Saminu ne a cikin gidan nan, kawai ka fito fili ka faɗa min, ba sai ka tsaya kana wani nuku-nuku ba.
Ba wai shaƙuwan ne ba na so ba. Abin da zai biyo bayan shaƙuwar nake gudu. Kin san tsakanin namiji da mace, yanzu shaiɗan ya yi musu huɗu ba, sannan a dawo ana zance da karkata kai.
To, ko dai kana shinshina marin ne kake kishi da Saminu?
Haba Mardiya, wai yaushe za ki daina zargi ni? Ina ni ina wannan yarinyar, wannan ƙaramar yarinyar? Wannan rasu.
Kai ka san me za ka yi da ita tunda har ka sa mata ido.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mardiya.
Lafiya?
Yanzu ne da na je zubar da shara na ga baba ya ɗauko wani ƙaton kwali. Ya yafa wani jan ƙyalle a kansa ya shiga banɗaki.
To ke kuma ina ruwanki a ciki? Ba na ce gidan da sa ido akan duk abubuwan da ake a cikin gidan nan ba ne? To bari in gaya miki daga yau. Kar ki ƙara ganin an yi wani abu a cikin gidan nan ki je ki furta ma wani ma. Bari har ma ki zo ki gaya min. Dala ta shi ki bani guri. Kin ga Alhaji da wani jan kyalle da bakin kwali na ruwana.
Yau Latu? Kin ga bar goge gogen. Tashi. Ai kanki sanyi. Ɗauko mai abinki. To. Ungo. Maza gidan Hajiya Fati. Kar ki zauna. Ki sauri. Ki gaishe ta. Na gargaɗe ki. Kar ki zauna.
Taɓita. Ashe matan masu kuɗi ma suna aron kaya?
Me kika ce?
A ajiya ta ne barin sauri in dawo.
To yauwa, sauri da Ki gaishe ta.
To.
Salamu alaikum. Hajiya.
Amin wa alaika salamu. A'a. Malam Abdullahi.
Na'am, Hajiya.
Na'am.
Barka dai.
Barka ka dai.
Ina gajiya?
Ba gajiya.
Madalla. Alhaji ne aiko ni.
To.
Ice a dawo da yarinyar nan.
Laifi te muku?
Laifi sosai Hajiya, babban laifi. Kin ga yara makota a doke, na unguwa wanda za su wuce a layi a doke, mai gyada a doke. Saboda haka ta kama matar gidan ma, ta yi mata duka tilas tana ci a kwance a gadon asibiti.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hajaran majaran.
To
Saboda haka aka turo ni Alhaji ce dawo da ita.
dakata malam.
Saboda haka yarinyar nan bakin aljani ne da ita. Bakin aljanin nan kuma ba shi da magani, ni ban taba ganin bakin aljani irin wannan ba Hajiya. Saboda haka Alhaji ce in kawo ta kafa ta kafarta sai na zo na danka ta a hannunki amanatin amana.
To taɓin hankali ta samu?
Ayo wai sani, ni na sani ne, amma dai bakin aljani ne da ita.
To ai ni a nan bata taɓa nuna min cewa tana da wata matsala aka ba.
Ito ina jin wata illa a wajen cin shawara da safe ta same shi. Saboda haka ni kin ga tafiya ta ya rage naku kuma.
Shiga mu je shiga.
Wallahi Hajiya sharri kawai aka min, na zan iya dukan wannan jibgegiyar matar tashi.
Kai dakata, sharri ike miki? Sharri ike miki? Wannan dattijan ne zai miki sharri? Bai haife ki ba ya jika da ke? Za ki ce ya miki sharri? To gashi na an koro ki. Mu je gida kaɗan kenan fari.
Laure! Laure!
Na'am.
Mansur ya dawo gidan nan bayan fitana?
Eh, ya dawo.
Me ya zo yi?
Ni da na gan shi ne shi da wata.
Wata? Lallai Mansur wuyansa ya isa yanka. Har ya kai lokacin da zai kamo karuwa cikin gida? Me yasa baki kira ni kin sanar da ni ba?
Ai ni ma girmawar ta kawai na gani.
Amma yarinyar nan ta yi sa'a. Na kuma yi baƙin ciki da ba mu haɗu da yarinyar nan ba. Da sai na karya mata ƙafa. Wato yanzu bayan sace-sacen da Mansur yake mun a cikin gidan nan, har ya kai ya kawo yanzu karuwa yake kawo min cikin gidan nan? Idan kika ganta za ki gane ta?
Mm.
Sai ya yi da na sanin kawo wannan 'yar iskan cikin gidan nan. Ki tashi ki je ki ci gaba da aikinki, shi kuma zai zo ya same ni a gidan nan. Karuwa? Cikin gidan nan?
Ina kika je? Kika zauna na san ki da shegen surutun tsiya.
Ba inda na je, daga inda kika aike ni. Hajiya, wani abin al'ajabi na gani.
Kamar mai Latu? Gaya mu.
Abin da ba a faɗi.
Dan Allah gaya min Latu.
Anti Samira na gani ita da saurayinta a mota.
Suna soyayya.
To, munafuka ya sa ido.
Kin ga ko yanda ya mata kamar
Kama
zai shiga bakin shi zai shiga baki.
la ilaha illallah. Ni za ki yaushe ka za ki yaushe masharranciya. Ya tara ki bata wa suna. Ba ki isa ba.
Hajiya, da gaske nake fa.
Munafuka. Algunguma. Har kin isa ki samu ta ido. Munafuka. Zan shigo za mu gamu.
Mari? Me kika zo yi nan?
Tsintsiya zan ɗauka.
Duk da suke cikin gida ba su isa ba sai kin zo nan gurin?
Ba tsintsiya a ciki.
Mari, ki ba a hankali. Ki ba a hankali, Mari.
Latu, na abinci na.
Na kusa gamawa.
To in kin gama ki kawo min ɗaki na, ki haɗa da ruwa mai sanyi. Sannu, za ki zauna mana. Dan zauna mana.
Me zan yi?
Kin ga yau Hajiya ba ta nan. Kowa da kowa baya nan. So nake ki taya ni hira tunda kin ga aikin ya miki yawa.
Ka gani fa ba irin 'yan iskan 'yan matan da kake kulawa ba ne ba.
Zo ki zauna ki taya ni.
A'a.
Ki tsaya mana, ki saki jikinki mana. Kin ga ba kowa a gidan nan, me kike wani jin tsoro?
Kaga buɗen ƙofa in fita.
Ki zo ki zauna mana, me haka?
Wallahi zan ma ihu.
Ya za ki mun ihu? Ki je ki zauna, me haka?
Ka buɗe ƙofa. Ka buɗe ƙofa in fita ni, ka buɗe min in fita. Ka buɗe.
Je ki zauna yanzu za a gama, ba wani abu ne mintuna ba ne.
Ka buɗe min kawai ni, ka buɗe min ƙofa in fita.
Kin ga tsaya kar ki tara mun jama'a, je ki, je ki.
Wallahi zan ba ihu.
Jaka baƙauya.
Inna Raha?
Allah ne.
Ni ko ina labarin Hajiya Ladi? Tunda ta ebi 'ya'yanmu a garin nan har yau shiru.
Ai ran nan sun yi waya da malam. Wato yaran nan suna cikin ƙoshin lafiya. Kuma sun sami iyayen gida na gari masu kuɗi.
A to ai haka muke so. Kai, ki ce ashe za mu samu kuɗi.
A ba a magana ƴan uwa ba mu kashe.
Kai, alhamdulillah mun gode wa Allah.
Allah wallahi Allah.
Ai ni malam ne mun bakin ciki.
A'a.
Ya ce sai dai ta yi karatu. To ni wannan karatu ko shi za mu ci ban sani ba.
To.
Ma gani dai na sa musu ido.
Eh.
Idan aurenta ya zo karatun zai je jira mata a ɗaki.
To wai ma tukuna ta samu mijin ne?
Yo ina fa. Kullum jiya yau ana nan.
Bakin ciki irin na mazan nan.
Bari in tashi in tafi ka Talatuwa ta dawo daga Islamiyya ba ta same ni a gida ba.
To shikenan.
A wai Talatuwan lelanta ake yi ne kamar wata 'yar jaririya? Ikon Allah.
To, shikenan.
Allah ba mu alheri.
Ku gaida gida sai ai ta zama.
Allah na gode ma.
Allah ba mu alheri.
Mu da Allah ya warware mana.
To amin, ki gaida gida, mun gode.
Ki gaida gida.
Ki ji bakin ciki irin na ɗa namiji ya hana ya ta tafi birni ta samo kuɗi?
Su je su yi ta yi.
Wallahi bai kyauta ba mijin nan nata.
Su je, ko dai mu ji Allah. Allah da ya taimake mu. Allah ya kawo mana su lafiya.
Amin amin.
Gamu? Yasa abin da yasa ne kiranki?
A'a.
Na gaji da ci da ke. Saboda haka nake so. Kuɗin nan naki na aiki, to ki ja jari da shi. Ki sai da doya da ƙwai ko awara. Ba mai Tallafa.
Hajiya, talla kuma? Wallahi ina ta ba ta son in talla barantana ma babana.
To ai talla kuma ya zama dole ki yi shi. Wa zai iya zama da ke da waɗannan baƙaƙen aljannun da suke kanki?
Wallahi Hajiya ya nemi ya lalata ni shine na ƙi yarda ya mun wannan sharrin.
To da me yasa can baki faɗa ba lokacin suna nan, sai da ba sa nan, munafuka, sai da ba sa nan. Eh? Tashi ta ban tashi. Haka kawai in zo ina ci da ke? Aiki ya gagara.
Assalamu alaikum matar gida. Madam, lafiya na ga kin cin kushi haka?
Daga ina kake?
Na?
Tambayan ka nake, daga ina kake?
Daga majalisar mu nake.
Wace 'yar iskan ne ka kawo ta gidan nan?
Ni? Haba madam. Da girma na da komai ya za a ce in kawo ta 'yar iska gidan nan? Haba madam.
Za ka faɗa min gaskiya ko sai na tashi?
Na gaya miki ba wata mace fa da na kawo. Eh? Ba wata.
Kin ga kamun ruwa.
Hajiya mutu ne.
Ki kamun ruwa.
To me kake so?
So nake mu je gidan abokin nan na Zubairu.
Yaushe?
Yanzu mana.
Me kuke buƙata wanda bana muku a cikin gidan nan? I take care of you.
No, you don't. You don't, Mardiya.
Zazzage mun.
Ba komai.
Zazzage mu gani.
Zazzage.
Ni ke fiye ma hannu lalle a iska. Fito mana wankin ka ko in ba ko me yake koma lungu.
Shigo nan fili. Kunce mu gani.
Na yi niyyar tafiya birni ne.
To, iko Allah.
Eh, in je in gano Latu yar wajena. Can wajen Hajiya.
To, a lalle.
To shine nace bari na zo ko kana da sako.
To ma tsaya ƙofar gida mu ci abinci ne dan Hajiya.
Ya zo ya baje tumbi a ciki sai ci mana abinci yake Hajiya.
Ai baƙonka annabinka.
Gaya bai. Tashi ya ce bar gidan da. To. In bai bar gidan da ba Hajiya. Wallahi sai na fasa mai tumbi ya ci a gida.